Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Mu Fahimci Addini. Shirin da gidan TV da rediyo na Salinga Online suke kawo muku, wanda ni Mariya Alhassan Adam na ke shiryawa kuma na gabatar. A maudu'in mu na yau shine alwudu, alwala kenan. Tare da ni akwai Malam
Abdul Muttalib Musa Koko, wanda aka fi sani da Abu Yazid Al-Khair.
To masha Allah, malam dai ba baƙo ba ne. A cikin shirin da ya gabata mun yi magana akan at-tahara. To malam, za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Masha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa
Kamar yadda bayani ya gabata a baya game da tsarki, mun faro tun daga shi kanshi ruwan zuwa tahara wanda za a yi a banɗaki. So yanzu za mu tashi akan bayani ne a abin da ya shafi alwala.
Na'am.
Shi alwala abu ne wanda baya yiwuwa a yi sallah sai an yi sa, ko kuma wani abu da zai kwafe gurbin sa a lokacin da muka zo insha Allah za a ji bayanin sa, wato taimama kenan.
Na'am.
Alwala Allah ya yi umarni da a yi shi kafin a yi sallah, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a aikace.
Na'am.
Kuma ya kwaɗaitar da sahabbai sallallahu alaihi wasallam su aikata shi kuma su ingantar da shi. Allah ta'ala yake cewa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wannan shine nassi da ya zo daga abin da ya shafi Alqur'ani, hadisai kuma sun zo mutawatirai, wanda za a iya cewa tattara hadisai da yawa, kusan littafai na sunan da musannafat da asanid duk sun zo sun yi bayanai akan alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai dai abin da za mu fara bayani da shi ko za mu gina a kai shine faɗin Imamu Ahmad, watan alhadithu idza lam tajma' turuqahu lam tafhamhu wal hadithu yufassiru ba'dahu ba'dan.
Na'am.
Watin za mu gina shi akan abin da ya tabbata daga Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watan akan mazahib arba'a da ma sauransu gaba ɗaya, su asalin iyayen gidan kenan, su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, bayan su Imamu Abu Hanifa, bayan su Imamu Ahmad bin Hanbal da sauransu.
Na'am.
A lokacin da mutum ya zo zai yi alwala, bacin ya nemi ruwa irin wanda aka yi bayani a baya, to abin da ake buƙata shine ya samu wuri wanda yake tsarkakakke. Wannan abu ne da yake da kyau kuma yake da matuƙar muhimmanci saboda girmama wanda za a yi bautan da shi tun daga sanda mutum zai fara harama da niyya ya nemi wannan wuri. Idan bai yiwu ba, to idza ta'azzara al-aslu yusaru ila badalihi. In asali bai yiwu ba, to akan koma wani gurbin daban.
Na'am.
Lokacin da mutum ya sanya ruwa, an so ya sanya shi a abin da ya shafi ɓangaren sa na hagu.
Na'am.
Zai aje sa ɓangaren sa na hagu don ya dinga zubo shi a ɓangaren hannunsa na dama.
Na'am.
A lokacin da mutum ya kasance yayi wannan, an so ya fuskanci alƙibla, amma shi ma ba wajibi ba ne, amma ne da yake da cikin sunnoni da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa a lokacin da zai yi wasu ibadu nangin alwala ko shi kanshi sallan da sauransu.
Na'am.
To a lokacin da mutum ya aikata wannan, ana buƙatan yayi bismillah. Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari da ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yakan yi basmala a lokacin da zai fara alwala, amma kuma da mutum bai yi bismillah ba yi alwala, alwalansa fa ba za a ce ba ta yi ba.
Na'am. Na'am.
Domin babu nassi da ya nuna cewa hakan, ko magabata ba su yi ijma'i akan cewa wanda ya bai yi bismillah a lokacin alwala ba babu alwalarsa.
Na'am.
Lokacin da mutum ya yi bismillah, zai ɗebi ruwa da abin da ya shafi hannunsa na dama, amma before ya fara ɗiba ruwa, in ƙwaryan alwalan a buɗe yake, to ana buƙatan ya wanke hannayensa so uku.
Na'am.
Wannan shine hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari, Muslim ya rawaito da wasunsu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Humran wanda maula ne na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, shine hadisin da ya jamma'o kusan kaso mai yawa a cikin sifan alwalan Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallam.
To mutum zai wanke hannunsa ne sau uku a gefen ƙwaryan alwala, watan a wajen ƙwaryan alwala kenan. Daga nan kuma yana da daman ya sanya hannunsa a ciki.
Na'am.
Dan waiwaye adon tafiya shine an so mutum yayi aswaki.
Na'am.
Wannan akwai hadisi da ya zo a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, wasu su masu rawaito, su Ibn Majah da sauransu. Hadisi ne kuma ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shajja'a, ya kwadaita, ya zabaras da al'umma saurin yin aswaki. Ko babu komai akwai tsarkakuwa daga cututtuka Musamman yanzu ana ta fama da ciwon haƙori da sauransu, da za mu bi karantarwar musulunci mu sai mu ga babu wani abu da musulunci bai zo ba, kaman tattaunawa da muka yi a wancan karo.
Haka yake.
So ana buƙatan a yi asuwaki.
Na'am.
A lokacin da mutum ya yi asuwakinsa, to sai ya wanke hannunsa sau uku.
Na'am.
To in ya wanke hannunsa sau uku, sai ya sanya a cikin ƙwaryan alwala. Kenan idan ba ƙwaryan alwalan a buɗe yake ba, kamar buta ne ko famfo, to da yayi wannan wankewa ukun kawai zai saɓi zarce ne, tana cikin lissafin dama alwala.
Mm. Na'am.
An sa karye wannan jefa hannu ne kai tsaye saboda musulunci yana kula da rayuwar mutum ta lahirarsa da ta duniyarsa.
Haka.
Kuma musulunci yana kula da abin da ya shafi lafiyan zuciya. Asali shine ma abin da musulunci fa ba muhimmanci, kamar yadda musulunci ya ba da kula akan lafiyan gangan jiki.
Na'am.
Amma wannan ba yana nuna dan mutum bai wanke hannunsa a wajen ƙwaryan alwala ba sai ya tsindima hannunsa kai tsaye wai alwalar ba te ba.
Mm. Na'am. Na'am.
In alwalar ta yi, sai dai ya bar afdaliya kuma ya bar wasu fada'ilu, ya bar sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma alwalar ba ta yi, dan babu wani nasi shi ma da ya ce alwalarsa ba ta yi ba.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kamar yadda ne bayani a can cewa wannan wani karantarwa ne na annabi, yakan yi dafa duka ne sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Mm. Na'am. Alaihi wasallam.
Ma'ana dafa duka shine shi komai yakan hada shi ne a dunkule ya ba da shi sallallahu alaihi wasallam, saboda jawami'ul kalim nasa.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am.
To a lokacin da mutum ya wannan zai ɗebi ruwa. Sai dai bayanin da ya kamata in yi a nan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo wurin wanke hannun, za a wanke su ne a tare, ba za a wanke dama uku a dawo a hagu uku ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Eh.
Wannan bai zo a hadisin manzon Allah ingantacce ba.
Na'am.
Hadisin da ya inganta daga Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da na ishara, kuma nan kurkusa ƴan uwana ƙananan ɗalibai za su duba cikin Umdatul Ahkam, Kitabut Tahara, kusan duk ya fayyace mana wannan bayani.
Eh.
Jazallahu bil khairati anna a'immatan.
Na'am.
Na'am.
To malam, dawa ɗin wannan wanke hannu ɗin daban-daban shi aka koyar, har ake cewa idan mutum ya wanke gaba ɗaya wai ana mai laƙabi da wanke hannun mai kitso.
Wallahu almusta'an. To gaskiya abin da ke faruwa, kin san an ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, sannan wala taqfu ma laysa laka bi ilmi shine asalin abin da ya fi adalci.
Illa. Na'am.
Wanda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam buga su ma, wanda ina fira da ƴan uwa a garin Sokoto, akwai wani malami sunan shi ya kwanta min, aka ce Fathul Bari, ki duba birnin Shehu dai na karatu a lokacin, akwai wani Malam Ahmad Helele, wani malamin tafsiri ne a nan jihar Sokoto.
Mm. Na'am.
To a lokacin suke ba mu labarin cewa Fathul Bari a birnin Sokoto mutum ɗaya ne ke da shi a lokacin.
Mm.
Saboda haka duk malamin da zai bahasi gun wannan malami ke zuwa ya abin da ya shafi ara Fathul Bari, ya kofin abin da zai kofi ko ya takara ya muraja'a ya researching akan abin da yake son ya bahasi akai.
Mm.
Fathul Bari. Yanzu ko Fathul Bari kusan zan iya cewa duk gidaje akwai, musamman yanzu Allah ya kawo na'urori kuma ya kawo ci gaba na technology da sauransu.
Gaskiya kam. Haka.
Kusan ga su nan a cikin iPad ne, a cikin system, ko ina dai ga Fathul Bari nan, fatahohi ma da yawa.
Gaskiya kam. Ƙwarai.
Saboda haka kin ga za a ba da fatawa ne gwargwadon abin da ake da shi, sai mai musu uzuri, tare da cewa uzurin da muka yi musu mu a yanzu ba uzuri ba ne a wurin mutum da ilimi ya yadu, an samu isuwa zuwa ga wannan littafin, kuma su ma littafin su samu isuwa zuwa gare mu.
Haka yake. Mm. Mm. Na'am.
Amma abin da ya tabbata a hadisi ingantacce daga Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine a hadisin Humran da sauran hadisai da suka zo, wanda ba muna yin shi a yi kowane abu a kawo mashi hujjan shi kai tsaye ba ne, zan dinga ba da kawai ishara ne hannunka mai sanda.
Haka. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Na'am.
Sun ce al-isharar takfir lub. Shine abin da ya tabbata, annabi yana haɗa hannaye ne duka yayi su, ba a samu hadisi ingantacce ba wanda annabi ya raba su, tare yake yin su.
Na'am. Na'am.
Haka shi Humrana ya siffanta, ya ce haka Uthman ibn Affan yayi, shi ma Uthmanin ya ce haka ya ga annabi yayi alwalarsa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya ce mana alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, sai ya ce al-mahdiyyin min ba'di.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am. Rashidina. Na'am.
Sunnar sa da tasu duk ɗaya ce, sai ya ce addu alaiha, ku yi riko kam da haƙoranku da wannan sunnan tawa da tasu.
Mm.
Kaga sai yasa zamiri ɗaya, ya ce ha, da a ce sunnoni na kashi uku ya kawo, ya ce ha, sai mu ce to ai sunnonin da yawa ne, domin ai jam'i na abin da ya shafi ba masu hankali ba ko makamancin haka, mafi aglabiya a larabci, duk da a hadisi akwai aka san haka misali a nasoshi cewa ana mishi jam'i ne da damirin ha na ya mace.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
To amma kin ga a nan wurin ai guda biyu aka kawo, ba za a sa damirin ha ba. Kuma annabi shine afdalu man nataqa bidadi sallallahu alaihi wasallam, yafi kowa fahimtar larabci da iya larabci sallallahu alaihi wasallam, bal ma habbanus ya ba larabawa al-aqha.
Mm. Na'am. Alaihi wasallam. Mm.
Saboda haka hadisin da ya tabbata daga annabi a cikin Bukhari da Muslim da wasu su shine hadisin Humran, hadisin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardahu.
Amin.
Kuma wannan hadisin yana cikin kitabu al-wudu cikin Sahih al-Bukhari cewa annabi hada hannayen yayi.
Na'am.
To kaga wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, an ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Na'am. Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sun hasana.
Annabi shine abun koyi, dan shine ubangida duk wani ubangida A cikin gidan musulunci sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Saboda haka yanda ya siffanta shine annabi da ya zo alwala fa afraga bi shimalihi ala yaminihi, sai ya karkato ruwan da hannun damansa zuwa hannun hagunsa, sai ya wanke su ghasalahuma thalathan ko thalatha marratin, sai annabi ya wanke su ghasalahuma, kaga damir tathniya ne.
Na'am. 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 Sau biyu. Na'am.
Saboda haka ya haɗa su ne ya wanke. To kaga duk wani abu da za a samu aka san haka sai mu ce Allah ya ƙara fahimta, Allah ya ji kan malam, amma dai muna tare da Usman Ibn Affan, muna tare da Khulafa'ur Rashidin da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah sallallahu.
Kaga wannan maganan kenan.
Na'am.
A yanzu wanda ilimi ya zo masa cewa hadisi ya tabbata daga Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga yanda ya alwalarsa haɗawa yayi, ya ce kaman alwalan kitso. To fa ya faɗi magana mai girma, in ji bakin yara suka ce yayi babban magana.
Lallai.
Wannan magana in yayi ta dan wulaƙanta hadisin, dan wulaƙanta, zai iya kaiwa matsayin kafirci. Don wanda ya izgili ga Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai tsaye zai kafirta ne.
Gaskiya.
Saboda haka kaga dole mu dinga kiyaye wasu abubuwa na ilimi ko abin da ya shafi addini, in ba mu da ilimin sa kan mu dinga sakin zance alhalin akwai abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka.
Sallallahu. Na'am.
Saboda haka wannan maganar jama'a su kore shi, su daina ma faɗan shi, hatsari gare shi ƙwarai ƙwarai game da imanin mutum da musulunci mutum. To mu dawo kan magana alwala.
Na'am. Na'am.
To a lokacin da mutum ya karkata hagunsa zuwa damansa ya zuba ruwan, to shine sai ya cuɗa. To a wurin cuɗawan akwai wani abu da ko ɗazu na gani a masallacin Juma'a, ina zaune na hango wani yana alwala, kuma mutane suna yin wannan.
Na'am.
An ce a wanke su a tare. To in ka zo wankewan taron, still kana yujibu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kullihi, fi umuri dunya fi umuri al-akhirah.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sai dai wasu ababe wanda shari'a ta keɓance kamar shiga bayi, amma annabi damantawa yana burge annabi, kuma damanta yake a wancin lamuransa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a lokacin da na zubo a dama na, to hannun hagu zai zama a ƙasa ne, dan lokacin da zan matse ruwan ko in saki ruwan, to zai jiƙa min hannun dama kuma ya zuba akan hagu.
Na'am.
To kaga hagun sai ya fara cuɗa dama kenan.
Dama. Na'am.
Sannan in ne haka ne haka, sai kuma in dawo hagun still in cuɗa su a tare. In yi ƙoƙari duk wannan ɗan tattaran da wannan abin nan shine ake ce matsefa hannu, in yi ƙoƙari in sanya in cuɗa su a tare.
A tare. Na'am. Eh.
Kaga na yi aiki ɗaya, na yi ma hannun dama wanki ɗaya, na yi ma hannun hagu wanki ɗaya.
Na'am. Na'am.
To haka zan yi shi abin da ya shafi sau uku, ya zama na wanke su sau uku kenan.
Na'am. Na'am.
Wannan shine siffan wanke hannu na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To inda za mu je shi ma za mu dinga tafiya ne, ni ma in yi dafa duka, ina faɗan wanda ya inganta da kuma abubuwan da nake gani ake yin kwaɓa a kansu, watan ake yi ba daidai ba.
Na'am. Haka, haka. Eh, gaskiya ne.
A lokacin da aka ebo ruwan nan, yanzu an ce ka wanke hannu a wajen ƙwarya, to za a sanya hannu a cikin ƙwaryan alwala.
Na'am.
To in aka ebo ɗin nan, wani in ya zuba a baki tare da ruwan ba ma sai ya zubar ba, kashi classes ne mutane ko level level ne.
Na'am.
Wani yana zuba ruwan nan sai kuma ya tumbutsa ɗan yatsansa, wannan sababa ake ce mata ko sabbaha, wato manuniya, sai ya sa hannu ya ta cuccuɗawa.
Na'am. Ruwan na bakin.
To ruwan na baki, kaga wannan kazanta ne na farko.
Na'am.
Na biyu kuma ba alwala mutum yake ba, yana kwaskwarima ne, domin ba haka annabi yayi ba.
Na'am.
To kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da ya shafi khudhu anni manasikakum. Khulasatul qawl, abin da hadisin ke nufi shine ku amshi addinin ku daga gare ni.
Na'am.
Kaga wanda yayi addini ba irin na Prophet Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, to za a iya cewa in wasu kusakurai ne yana under probability, maybe Allah ya amsa, maybe Allah ba zai iya amsa ba, sai ya bashi tsallan kwado, ya bashi gwale gwale.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine zama lafiya, wato bin hadisai abin da ya tabbata a hadisi, sai dai fa abin da ya zama hadisi bai yi magana ba ko hadisin ya zo da harshen damo, to wannan kuma sai a duba ina ne ya fi daidai da wasu nassoshi, sai a ɗauke shi tare da abin nan da makamancin haka.
Alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka a wannan lokaci mutum sanda ya zuba ruwa a bakinsa yana da zaɓi biyu in ya ebo wannan ruwan lokacin kurkuren baki kenan.
Na'am.
Kurkuren baki in ya ebo ya ɗiba da bakinsa sai ya kurkura ya zubar ya rage saura a hannunsa, wato zai ebi wani yanki sai ya bar wani raguwa wanda zai shaƙa, sai ya kurkura sai ya zubar raguwar na hannun sai ya shaƙe su sosai.
Na'am. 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 Na'am.
Shine na ce sosai ne idan ba azumi yake ba, saboda hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'ima, ka kai makura wurin shaƙar ruwa banda fa in kana azumi, saboda azumi akwai wasu nau'uka na abin nan kuma kan a dinga wayau ko ruwan ya dinga sabazarce yana gangara zuwa makoshi, kaga sai wani abu ya shiga wani babi daban.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka mutum zai shaƙe shi sosai, in ya kurkura ya zubar sai ya shaƙi ragowan, sai kuma ya sa hannun hagu, hannun hagu, hannun hagu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi annabi yake al'amuran da suka shafi kazanta da sauran, sai a fyace shi. Kuma a lokacin zub da ruwan shi ma akwai adabu, ba zan yi tsir in watsa shi gaba ba, na iya watsa ma wani ko in tada koran da wani zai iya yin abin da ya shafi tari da sauransu.
Na'am. Eh. Na'am.
Musulunci komai a natsa yake kuma a tsare yake.
Haka yake.
Alhamdulillah alladhi hadana li hada.
Na'am.
Saboda haka lokacin da mutum ya sanya ya kurkura, zai zubar da shi a ƙasa ne, a ƙasansa.
Mm. Na'am.
Eh, zai zubar da shi kuma a hankali zai saukar da shi tare da yawun da ya ragu da sauransu.
Mm.
To ragowar hannunsa sai ya shaƙe sa, sai ya sa hannun hagu sai ya fyace shi ma, fyace wanda ba zai cutar da wasu da ke wurin ba.
Na'am malam, na ga waƴansu sukan ɗebi ruwan kurkurar baki daban, na shaƙawa daban.
Na'am. To eh, za mu zo kan wannan. Ai akwai bayanin da na yi yanzu na ce ya rage saura.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai saɓazarce wurin yin su, amma saɓazarcen za a fara da class ɗin baki ne to hanci.
Mm. Na'am.
Shine in ya ebo ruwan sai ya ɗiba kurub, ya ebe sa, sai kuma wato sai ya haka.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Shi ma wannan yayi daidai.
Masha Allah.
To a take kuma zai fara zubar da wanda ya fara iba a baki. In ya kurkura ya zubar, hanci kuma sai ya sanya hannun hagu sai ya face, shi ma wannan ɗaya ne.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Amma misali a ebo ruwa a sa a baki, a kurkura a zubar, a ƙara ebo wani, shi ma wannan bai zo a hadisi ingantacce daga Prophet ba.
Mm. Na'am.
Sassan iba ɗaya suka ce bi garfatin wahida.
Na'am.
Bi garfatin wahida.
Wai.
Garfatin wahida shine kamfata ɗaya.
Na'am.
Kaga ba kamfata biyu, babu wani hadisi ingantacce wanda za a samo shi ingantacce annabi yayi kamfata biyu. Bi garfatin wahida suka ce kamfata ɗaya. Ka kamfata ɗayan a saɓi zarcen ne yanda na yi, an ebo sai a kurkura a zubar sai a fyace, ko kuma a yi first class ɗin da na yi, in an ebo aka ɗiba da baki sai a rage na hanci, in aka kurkura aka zubar, ragowar na hancin na hannu sai a shaƙe shi ma sai a zubar.
Mm. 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 Na'am.
Wannan za a yi shi ma sau uku.
Na'am.
To a nan kafin mu ƙarasa, akwai hadisi da ya zo a cikin kitabul wudu cikin Sahih Bukhari, wanda hadisin Abdullahi dan Abbas ya fara budewa da shi, babul wudu'i marra marra, annabi yayi alwala sau ɗaya, sannan babul wudu'i marratayn marratayn, sannan babul wudu'i thalathan thalathan.
Mm. Na'am.
Akwai hadisin Abi Huraira, akwai hadisin Abdullahi dan Abbas da makamantansu, wanda duka sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka mutum zai yi ɗaiɗai, wato ya wanke duk gaban ɗaiɗai, zai iya wanke gaban uku uku, zai iya wanke gaban biyu, wato ya ɗai ɗaya ko biyu ko uku uku.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan duk ya inganta, wanda mun karanta shi wannan duka a fiqhu. Sai dai yawanci a fiqhun ana ba mu ukun ne kai tsaye.
Na'am. Na'am.
Wannan duka ba laifi ba ne. To a lokacin da mutum ya wannan kenan, fa sa hannun da ake yi kuskure ne. Duk wanda ya haka ya san ba irin alwalan annabi ba.
Na'am.
Advantage da fa'ida da wani tasiri da ake samu ba dole shi ya same sa ba.
Na'am. Na'am.
Shin an yi alwalan dan kariya ne lokacin bacci ne ko dan wani abubuwa?
Mm.
Falalan akwai abubuwan da zai iya rasa su in ma bai rasa ba gaba ɗaya, saboda rashin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya inganta daga Imam Malik ya cewa alkhairu kullu alkhairi fi ibtida'i man salaf wa sharru kulli sharri fi ibtida'i man khalaf. Abin da yafi alkhairi shine koyi wanda ya gabace mu, mu koyi da wanda ya riga ya gabace mu, shine ana atqakum wa akhshakum lillah, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To akwai gyara.
To.
Ina ne gyaran? Dama na ce da faduka ce za a dinga yi ana faɗan kuskuren dan ya zama darasin ya tafi kai tsaye.
Haka. Gaskiya ne.
Kuskuren da ake a wurin hanci, akwai wani salo na abin da ya shafi shakan hanci da na ga in an ebo aka sa sai a zubar, ba ma a kurkurawa.
Mm. Mm.
Madmada shine ruwan ka an kaɗa shi dama ka an kaɗo shi hagu, ka an kaɗa shi dama ka bugo shi hagu, kumatun hagu.
Na'am.
Wannan shi ake ce ma madmada, at-tamadmudu kenan.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma ij'alul ma'a ma'a ikhrajihi ko ij'alul ma'a fil fami wa ikhraji, wannan bai zama madmada ba, sai an yi kurkur kurkur kur ɗin nan.
Mm. Na'am.
Watan an hankaɗo an rairayo wani datti, wani ragowan abin asuwaki an zubar da shi misali, ko ragowan wani abinci, ake ce ma madmada a larabci.
Mm.
Akwai wanda aka in sun zuba kawai
Na'am. Mm.
an zubar.
Mm.
Sannan wurin hanci ma akwai masu mishi cakulkuli. In aka ebi ruwan kawai sai a yi wani haka, an ebi ruwan ai haka, a ebi ruwan ai haka.
Mm.
Shi ma wannan ba shaƙa ba ne, za a shaƙe shi ne.
Tabbas. Mm.
Kuma hadisin annabi ya ce wa baligh filistin shaqi illa an takuna sa'ima.
Na'am. An takuna sa'iman.
Ka kai makura wurin shaƙan hanci banda sanda kake azumi.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan shine abin da ya tabbata daga Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
To ina hukuncin masu su kuma dangwale?
To.
Su ma na san kila kiga ƴan uwa mata suna yi, mu muna ganin classes din da types din da level level din a masallaci.
Na'am.
Shine za a ebo ruwan a wannan hannun sai a haka so uku, shikenan an yi shakan hanci.
Mm. Haka. Mm.
To kaga wannan bai yi shakan hanci ba, wanda ya wannan ba alwala yayi ba gaskiya. Kamar ji da wanda ya kwaskwarima ya wanke fuska, wanke kafafu, kawai ya ci gaba da harkar shi, ɗaya ne.
Na'am.
E daidai yake da wanda ya ƙwallo ya zo wanke wannan ƙuran, ɗaya suke, bai yi alwala ba gaskiya.
Mm.
Saboda duk wanda ya kuskure karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya zama aikinsa ba zai amsu ba, dole sai an yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
In har an ce ba a yi koyi da sahabban annabi ba, Allah ba zai amshi imanin mutum da musuluncinsa ba.
Mm.
To ga ina ga ubangidan waɗanda suka fara yin imani a wannan al'umma? An ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. To ina ga ubangidan? Fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka fa in tanaza'tum An gani ko? Annabi shine wa in tuti'uhu ta haka kuma aka ce fa bi hudahu muqtadi, da shiriyansa za ku yi koyi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Alaihi wasallam.
Balle alwala abu ne mai girma, domin sai da shi ma za a samu sallah.
Gaskiya ne. Mm.
To kaga ma la yatawassalu wajibi illa bihi fa wajib. Saboda haka bai yiwa ai sallah sai da alwala. Kaga alwala ya zama wajibi.
Ƙwarai.
Alwalan ma za mu iya cewa yafi girma, yafi sallan girma, domin in ba alwalan ba taimama, babu tsarki, ina maganar sallah?
Ƙwarai da Babu.
To kaga ita ce take haifar da masallan kenan misali.
Gaskiya ne.
Saboda haka a nan wurin yana da kyau ƴan uwana, musamman a karkara da ma birnin, da ƴan uwana gayu da dattijai da ma saura dai da ake sakaci dai, maza da mata duka, birni da ƙauye, ake kula da alwala, a kiyaye wa'annan abu ne mai muhimmanci sosai.
Mm. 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 Gaskiya ne.
To a lokacin da mutum ya aikata wannan, yayi kurkura kenan, yayi shaƙa, to sai abin da ya shafi, na'am, sai abin da ya shafi wanke fuska.
Mm. Na'am.
To a lokacin da ya ebo ruwa, shi ma akwai wanda zaka ga suna yin haka kawai, kawai shikenan sun wanke.
Mm.
To tun daga abin da ya shafi gefen kunne nan, wurin wannan ɗan ƙahon hancin, ɗan ƙarin nan zuwa wannan ƙarin, to tun daga nan yake wajahu a larabci, kuma addini shine wajahu, dan nan aka ga annabi yake wankewa.
Na'am. Na'am. Eh, eh. Na'am. Na'am.
Sannan tun daga abin da ya shafi asalin maɓuɓɓugan gashi adatan, a al'adance, a ɗabi'an ɗan adam, inda gashi ke ɓuɓɓugowa, to tun daga bakin wurin zuwa ƙasan haɓa nan duka fuska ne, watan ƙasan gemun nan shi ma duka fuska ne.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Ba iya cycle inda da ƴa mace za ta sanya niƙabi yake fito wannan ba shi kaɗai ba ne fuska a wurin alwala.
Eh, hijabi. Mm.
An gane ko?
Mm.
Saboda haka tun daga wannan yankin zuwa maɓuɓɓugan gashi zuwa ƙasan kunci duka, in aka ɗebo za a zubo shi ne daga goshi, a cukuɗo shi dama, a karkaɗo ƙasan gemu nan, ƙasan haɓa, a cakuɗe su gaba ɗaya.
Mm. Na'am.
Wurin idanu a sanya yatsun nan guda biyu da manuniya da wannan babba, a sanya su wurin idanu, a caccakuɗe su, a jujjuya su sosai.
Na'am. Na'am.
Gefen hanci nan duk a yi ƙoƙari, inda gemu ma in irin nawa ne ɗan yasashe, a yi ƙoƙari a ɗan mutsaka shi haka.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan mutsakawan dalili ya shi haka shi ake ce ma abin da ya shafi, subhanallah, shi ake ce ma, faɗe shi dai ya ƙi zuwa, shi ake ce ma tsefewa.
Na'am.
Wato shine muke ɗaukan shi tsefewa.
Na'am.
Amma babu inda aka ce a tsefe gemu a wurin alwala, musamman ga 'yan uwa maza.
Na'am. Mm.
Wato in kai alwala haka, ina ga ko a hankalci ai ruwan kan gashin ya taɓa.
Mm.
To idan ka tsige shi haka, ai ka sharce shi ne, yanzu ba isali za ka yi ba, ba isa zai ba.
Mm. Ya fita. Mm. Ƙwarai.
Kin ga kuma in yasasshe ne shine ake son a tsefe. In kuma babba ne, kin ga ba yanda za a yi, sai dai a iya yanda za a yi kawai, ya zama an cuccuɗe saman, an yi abin da ɗin shi, don akwai gemun da ko ya kai ruwa ba zai isa ya taɓo har can bashara ba, wato can haɓan ba da ke cikin gemun ba zai yiwu ba.
Mm. Eh. Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Saboda haka a lokacin za a cuccuɗe su duka.
Mm.
In aka yi wannan shi ma za a yi uku. To daga nan sai wanke abin da ya shafi hannun dama.
Mm. Na'am.
To wasu a wurin wanke fuska zaka ga in suka wanke kafin su dama ya sun ƙara ibar ruwa, sun sa a baki kuma sun kurkura, sun ƙara zubarwa.
Mm.
Akwai wanda na ga suna yin haka, shi ma wannan kuskure ne, baya daga cikin part na alwalan Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To sai wanke hannun, an ebo za a zubo ruwan haka, za a wanke, a sanya gwiwar hannu a cikin alwala, ba zuwa gwiwar hannu ana nufin daidai bakin gwiwar hannun ba, a'a, shi ma yana ciki, za a shigar da shi, wato za a zo wani abu na yankin damtse kenan.
Na'am. Mm. Na'am. Eh, eh. Eh. A shigar. Na'am. Na'am.
Saboda haka za a wanke shi, a lankwasa shi haka, a cuccuɗa, a tsefe hannun shi ma, a cuccuɗa shi gaba ɗaya, shi ma za a aikata uku.
Mm. Mm.
Haka za a aikata ga abin da ya shafi hagu. To sai wurin shafan kai a gurguje.
Na'am. Na'am.
Lokacin da aka zo shafan kai shi ma in aka ɗebi ruwan za a saki ruwan, to sai a kama wannan babban yatsan zai zama iya nan wurin zai kama, wannan babban yatsan zai kama nan shi ma.
Mm. Mm. Na'am. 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 Na'am.
To a lokacin sai a haɗa hannayen haka, ba a ɗaga su, ba a raba su, haka za a tafi, wa'innan yatsun suna nan inda suke, a tafi har bayan abin da ya shafi can inda gashi ya ƙare.
Na'am. Na'am.
To daga nan kuma kunnuwan nan bayan su za a saka hannun, wannan ma nan za a sako hannu, sai shine zai ba da daman sai a taho, a taho, a dawo da su inda suke, zuwa inda aka ce ba da abi muqaddami ra'sihi ila qafahu, kamar yadda ya zo a hadithin Ali ibn Abi Talib, ko kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da wasunsa.
Na'am. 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 Aka fara. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka in mutum ya aikata wannan directly zai wuce kunni ne, ba zai sabanta ruwa.
Na'am.
Wata jididul ma'i lahu ma bai tabbata daga Prophet Muhammad ba.
Na'am. Mm.
Ƴan uwa ayi haƙuri, ni ma dan mazhaban ma Imam Malik ne, amma dai abin da ya tabbata a hadisi shine mazhaban Imam Malik da Imam Shafi'i da sauran mazahibul arba'a da sauransu ma.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ba a tajdidul ma'i, bai zo daga hadisi ingantacce daga Prophet Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ba a tajdidul ma'i a nan wurin.
Na'am. To malam, shi ma zaka ga mata musamman idan mace ta gyara gashi ta ɗaure shi, to idan ta zo yin shafa kai, idan ta tafi da shi, to gurin dawowa fa ba a dawowa.
Na'am. Eh. Eh. To wannan kuskure ne gaskiya, an bar abin da yake alwala in an yi sallah da ita ta yi, amma dai gaskiya karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam Wa khairul hadi hadi Muhammad, kuma Allah ya ce wa in tuti'uhu tatadu, kuma ya ce fa bihudahu muqtadi.
Na'am.
In aka bi annabi ne Allah zai amshi ibada. To in ta ci gaba da yin haka bayan ilimi ya zo mata, to Allah ba dole ya amshi ibadanta ba. Akwai wanda ma wurin shafan kan zaka ga in aka ɗaga haka za a sa hannu ne kawai sai a yi haka, kawai sai a je a dawo, a je a dawo, kawai sai a mai da hula ko a mai da rawani. Wannan kuskure ne gaskiyan zance. Abin da yafi shine cire hulan ake ko cire kallabin ake yi sai a yi shafa, sai dai faɗin rawani ne ko ɗaura kallabin da yana ba da wahala in an kwance za a mai da shi. Inna man nisa'u shaqa'iqur rijal. Saboda haka za ta iya shafa akan wannan kallabin yanda ɗa namiji ya shafa akan rawaninsa, domin inna man nisa'u shaqa'iqur rijal, mata ƴan uwa ɗaya uba ɗaya ne a wurin ibada. Anni la udhi amala amilin minkum min dhakarin aw untha, kaga innal muslimina wal muslimati. To a wannan za a yi shafa akan shi ne, sai kuma abin da ya bayyana na gefen gashi sai a yi shafa akan sa. Saboda haka an shafan kai aka je aka dawo, kai tsaye za a tafi kunni ne. Wannan yatsan shine zai shiga ramin kunnin nan, wannan ma wato manuni zai shiga ramin kunni, wannan kuma babban yatsa shine zai tsaya a nan bayan kunni, wannan ma zai tarbi wannan leɓen na kunni. To sai a tafi da shi haka, da an je ba magana shi a dawo, shikenan an shafan kunni. Wannan cycle da ake randa bawul da kuma cakulkuli, za ga an sa haka, an yi haka, an yi haka, an yi haka, an tafi, an tafi, an tafi, an tafi, an tafi, sai a wani tafi gaba ɗaya. Bai zo daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya zo a hadisi shine ya shigar da sabbabataihi ila dakhil udhnayhi ko simakh udhnayhi wa masaha bi ibhamaihi zahira, sai ya shafi bayan kunnen da ibhamu, su ne wannan babban yatsu. Haka ya zo a hadisi cikin Bukhari da wasunsa rahimahumullah. Saboda haka in mutum ya haka ya sanya wannan sai ya tafi kawai, shikenan ya gama. Sai kuma wurin wanke kafa, wannan za a zuba ruwa a dama a wanke shi, shi ma a cuɗa yatsu da ƙasan gurbin inda yatsu suke lanƙwasa, wurin diddige a gyara, a wanke shi, a buɗe diddige, a lanƙwasa shi ya wanku sosai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil aqabi minan nar, ya ce asbighul wudu wailul lil aqabi minan nar. Wannan shine a dunkulan zance a taƙaice kuma insha Allah ta'ala.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri a madadin malam
Abdul Muttalib Musa Koko, watan wanda aka fi sani da Abu Yazid al-Khair.
To a madadin Salisu Umar Salinga wanda ya ɗaukar mun shirin, sai ni Mariya Alhassan Adam da shirya na gabatar nake cewa mu tara a shiri na gaba.